Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Taskale na marubuciya Khadija Usman, wacce kuka fi sani da Real ta Maigari, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Alhaji Abbas Mai Nasara shi ne sunan mahaifinsa, ɗan asalin ƙasar Nijar ne, a wani gari mai suna Damagaram. Neman kuɗi ya kawo shi Najeriya, kuma sai Allah ya yi a nan zaman shi yake don har ya haɗa iyali. Abbas shi ne ɗa ɗaya ƙwallon ƙwal namiji ga mahaifinsa, domin Alhaji Mai Nasara yana da mata huɗu cif, kuma kowacce tana da yaranta amma duk mata ne, sai amaryarsa ce kawai mai suna Zahra'u, ta haifa masa ɗa namiji, ita ma kuma daga nan haihuwar ta tsaya ta yi mata cak. Sunan mahaifinsa ya sa masa wato Abbas, hakan ya sa duk gidan ba sa kiransa da sunansa, hatta shi kanshi mahaifin nasa sai dai su kira shi da Alhaji Baba. Zaman gidan Alhaji Ibrahim zama ne mai tsafta cike da yalwataccen zaman lafiya, kowa na mutunta kowa, yaro yana girmama na gaba da shi. Hakan ya sa suka samu cikakkiyar tarbiyya da kowa ke sha'awar haɗa zuri'a da su. Alhaji Baba wato Abbas ya taso da kulawa da kuma tarin soyayyar 'yan uwa da kuma ta iyaye daga kowane ɓangare. Hakan ya sa ya taso cikin shagwaɓa da gata. Wani abun kam ko ya yi ba a kwaɓarsa, sai dai hakan bai sa ya zamo mara tarbiyya ba. Alhaji Ibrahim ɗan kasuwa ne shi sosai, shi ya ɗora Abbas ma a kan wannan harkar. Kuma alhamdulillah an sami yadda ake so. Da yake dama digiri ɗinsa biyu a fannin kasuwanci. Sai abin ya zo da sauƙi. A yanzu haka Alhaji Baba wato Abbas yana da mata guda ɗaya da yarinyarsa guda ɗaya da ya sanya mata sunan mahaifiyarsa wato Fatima, amma suna kiranta da Aliya. Abbas ba shi da niyyar ƙara aure a tsarinsa, domin yana zaman lafiya da matarsa. Amma a bisa dalilin barinta ta yi rayuwarta yadda ta ga dama, domin a cewarta babu namijin da zai tauye ta wai don yana aurenta. Sam matar Abbas ba ta da kishin mijinta, don in ka ga yadda take barinsa ko yadda ƙawayenta ke mu'amala da shi da sunan mijin ƙawa, sai abin ya baka mamaki. Wannan abin ya ɗan ba su matsala a aurensu, idan an duba yadda suke rayuwa cike da son juna. Matsala ta biyu ga matar Abbas shi ne yawan fita. Ita dai ba ma'aikaciyar gwamnati ba, amma kullum ba ta rasa uzurin fita. Kamar a danginta ne kawai ake biki ko suna. Hakan ya sa ƙannen Abbas mata suka sa mata ina da biki, daga ina kike suna. Tun tana tambayar Abbas har ta kai sai dai ya dawo wataran ya tarar ba ta nan. Yanzun ma har ya saba. Da farko abin baya damunsa, amma da yake yanzu suna da yarinya, kuma ga shi har ta tasamma shekara 5, sam ba ta samun kulawar da ta kamata. Tun yana neman mafita ya sami 'yar aiki mai kula da ita, duk ba a wani dace ba. Daga ballagaza sai ƙazama. Hakan ya sa ya gaji ya daina samo masu aikin, ya yi wa Aina'u magana a kan ta tsaya ta lura da tarbiyyar 'yarta, amma ta nuna ita fa a kan yarinya ba za ta fasa fita ba. Dama ya ishe ta a cewarta, sai ta ɗauki yarinyar ta kai ta gidansu. Ga shi dama ta yi planning wai sai Aliya ta shekara 8 za a yi mata ƙanwa ko ƙani. Dole ya haƙura suka ci gaba a haka. To yanzu kuma labari ya canza salo, domin dare ya yi ya buƙaci haƙƙinsa sai ta ce ta gaji. Yo ba dole ta gaji ba tunda an wuni ana garari. Ko da ya nuna mata shi fa zai ƙara aure gaskiya, sam ba ta nuna damuwarta a kai ba. Hakan ba ƙaramin mamaki ya ba shi ba, amma sai ya shanye abinsa. Daga nan ya fara neman yarinyar da zai aura, amma duk wadda ya gani sai ya gano makusarta. Kuma sai ya ga ta fiye wayewa da buɗewar ido. Don shi duk a ganinsa hakan ya sa Aina'u take yawan yawo ba gaira babu dalili. Musbahu mijin da Ummita ta aura abokinsa ne da suka yi karatu sakandare tare. Daga nan kowa ya kama gabansa. To da yake suna zuwa Old Boys, a nan aka kuma haɗuwa, abotar ta kuma ƙulluwa. Har ya halarci ɗaurin aurensa da kuma sauran shagulgulan da aka yi. Don ba laifi shi ma Abbas ɗan bidi'a ne. To a nan ya ƙyalla ido ya ga Maryam tun farkon bikin ba tare da ɓata lokaci ba. Ya fara bincike a kanta. Ya samu shaidar tantirancinta da ta yi a unguwa na jan magana. Shi abin ma sai ya sa shi nishaɗi. Domin duk a cikin abin da aka ce ta yi babu inda aka ce ta yi sata ko kuma tana kula maza. Hakan ya sa ya ƙara jin tarin soyayyarta ba tare da ɓata lokaci ba. Ya je ya sanar da mahaifinsa batun.
Bayan kuma ya san gidan, ya sanar da iyayensa a kan yana son a je a nema masa izinin fara zuwa zance. Sam bai samu matsala da iyayensa ba, sai ma farin ciki da suka nuna a kan auren da zai yi. Ko zai samu Aina'u ta bar wannan jarabar yawon. Washegari ma da ya koma gurin Maryam irin na jiyan ne ya kuma faruwa, don da yamma ya je don ta gan shi sosai a cewar shi. Shi kunyar Maryam har mamaki take ba shi. Yana tunanin dama a wannan zamanin akwai mace mai kunya haka. Sai dai abin da bai sani ba, duk rashin jin irin na mace wata tana da kunya a wani ɓangaren. Kuma hakan bai rasa nasaba da rashin sabawar da ta yi na tsayawa da maza. Don ita dai Maryam ba ta taɓa saurayi ba. Kuma wannan shi ne karo na farko da ta saba jin son wanda ya ce yana son ta. Da yake Abbas mutum ne da ba ruwan shi kuma bai da wuyar sabo, da yake yana da barkwanci shi ya sa nan da nan ya yi wa Maryam wayo. Don ya lura ita ma akwai zance, kawai kunya ke hana ta magana da sakewa. Hakan ya sa ya dinga ribatar ta har ta ɗan fara sakin jiki da shi ta shagala. Nan da nan kuwa ya shiga karantar da ita karatun soyayya, wanda ya sa ta gane yadda Malam da Laraba suke ji. Cikin ƙanƙanin lokaci soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Maryam da Abbas, wanda kowane ɓangare an san da batun. Har manya sun shiga magana don an sa ranar auren ma. Wata irin soyayya mai tsuma zuciyar wanda ke yin ta, ita ke gudana tsakanin masoyan. Tuni Maryam ta yi nisa a karatun da Abbas ke koyar da ita. Biki na ƙaratowa, hakan ya sa yau Maryam tana kwance. Bayan sun gama waya da Abbas wanda ta zame musu jiki yanzu, kusan kowane lokaci yana maƙale da ita a waya. Amma da ya dawo gida yake kashe wayar. Duk da ta bi zaren tasa wani lokacin ba ta dawo ba. Lambar Jazuli ta shiga nema amma ba ta samu ba, sai ta tuna a wayar Umma take. Don wannan wayar sabuwa ce fil Abbas ya kawo mata. Tashi ta ta je gurin Umma ta karɓo wayar ta dawo ta kwanta, ta zo ta kuma kwanciya tana laluben lambar Jazuli. Bugu biyu kuwa ya ɗauka yana faɗin hello. Sai da ta ɗan tashi zaune sannan ta ce salamu alaikum ya mijin mace biyu. Zaune yake a falo shi da su Ummu da Zulaiha suna cin abincin rana don yau bai fita ofis ba. Jin sunan da ta kira shi da shi ya sa shi fahimtar ko wace ce. Cikin mamaki da faɗaɗa fara'arsa kamar tana gabansa ya ce, Allah ya taimaki bokanya Maryam. Jin abin da ya kira ta da shi ya sa ta ƙyalƙyalewa da dariya. Don ta san yanzu ya san komai tun da ta ji ya kira ta da wannan sunan. Na'am sirinji kuma kifin gwangwanin wata, ya kake? Sai da ya kalli gefen Zulaiha wadda ta kafe shi da ido jin sunan da ya ambata. Kawar da kanshi ya kafin ya ci gaba da magana, Allah ya taimaki bokanya. Gaskiya ƙanwata Allah ya miki albarka kawai zan ce. Dariya dai kafin ta ce amin yayana mijin mace biyu. Ya su Anty Zulai, fatan suna lafiya. Wallahi duk lafiyarsu ƙalau, ya kuma bayan saduwa. Fatan kin isa lafiya. Ɗan mutunci na ragagge ne, wallahi ban sami time ɗin kira ba saboda Zulaiha ta kwanta ciwo. Duk hankalina ba a kwance yake ba, amma yanzu alhamdulillah. Kafin na kira kawai sai kika kira ni kira. Dariya Maryam ɗin ta kuma yi kafin ta ce Allah ya ba wa anty lafiya, ina Umma amarya kuma. Kin ganta nan ko in ce kin gansu nan sun sa ni a gaba suna ta min ɗura. Wai sai na ci abinci na yi ƙiba. Dariya ce ta zo wa Maryam amma sai ta gimtse ta ce a lallai ai gara su yi maka haka. Wannan abu kana tafiya kamar za ka karye. Ni kaina na so na ba su shawarar su baka maganin ƙiba don ka ciko ko raman nan ta ɓace. Ya san magana ta faɗa mishi amma sai ya share ta ya ci gaba da tambayar ta bayan rabuwa. Nan dai suka gaisa har da Ummu, ita ma Zulaiha karɓa ta yi suka gaisa. Abin mamaki kuma dukansu babu wanda ya nuna mata wani abu. Ita ma kawai sai ta bi su haka suka gaggaisa har ta sanar musu biki ya taho. Nan suka mata alƙawarin za su zo da yardar Allah. Amarya Maryam tana shan gyara ta kowane ɓangare, yayin da Umma ta sa ake ta gyare ta gyara na musamman. Dangi da 'yan uwa duk sun fara hallara. Wani abin burgewa har da su Anty Larabar Malam. Duk da tana da ɗan ƙaramin jaririnta hakan bai hana ta zuwa bikin ba. Malam kuma sai ranar ɗaurin aure. A ranar kuma da yamma sai ga Zulaiha da Ummu har da Jazuli. Wannan abin ya yi wa Maryam daɗi. Maimakon ma ƙawaye sai su ukun suka zama ƙawayenta Laraba, Ummu Kulsum, Zulaiha. A ranar ɗakin da za su kwana nan Maryam ita ma ta ce za ta kwana, ai kuwa an sha hira ba kama hannun yaro. A nan Zulaiha ke ba da labarin wuyar da ta sha bayan tahowar Maryam. Nan take sanar mata sai da ta kwanta asibiti, daga nan ta fahimci aikin bokaye wani lokacin duk bogi ne. Yadda da abin zai sa ka ga kamar kai ne ke da riba, daga baya ta fahimci Ta tafka kuskure, shi ne ta nemi gafarar mijinta da kishiyarta. Yanzu haka suna zaune abinsu lafiya, ba su da wata damuwa. An sha dariya kuwa, nan ita ma Laraba ta ba da labarin yadda aka yi ta kaftawa da Maryam, har yadda aka yi aurensu da Malam. Nan ma dariya suka ringa sheƙawa. Ita ma Umma ta ba da labarin aurensu da yadda Maryam ta yi mata. Nan ma suka yi ta dariya har da Maryam ɗin. Kusan raba dare suka yi ana hira kafin kowa bacci ya kwashe shi. Ita ko Maryam ba batun bacci, domin kuwa Abbas ne ya kira ta suka yi ta soyewa abinsu. Ko da ta tambaye shi ina matar shi, ya ce ta tafi wajen gyaran jiki, sai gobe za ta dawo. Haka suka ci gaba da hira har sai da ya ga asuba ta kusa, sannan ya ce ta ɗan kwanta kafin a kira sallah. Nan suka yi sallama cike da kewar juna. Yau aka ɗaura auren Maryam Shu'aibu tare da Abbas Ibrahim a kan sadaki ₦100,000 cif. Alhamdulillah, ɗaurin aure ya yi jama'a, sai dai fatan Allah ya sanya alkhairi, ya ba da zaman lafiya. Kowane ɓangare na cike da farin ciki, duk da ba wannan ne karo na farko da family ɗin gidan Alhaji Ibrahim Abbas suka fara taron biki ba, domin gida ya cika tam da 'yan uwa da abokan arziki. Ita ma Aina'u a nata ɓangaren ta shirya nata bikin. Sam ba za ka ce ita ce za a yi wa kishiya ba. Da farko abin bai dame ta ba, amma yau sai take jin abin da bata taɓa ji ba a kan Abbas ɗin. Kishinsa take ji matuƙa, amma sai take ta ƙoƙarin dannewa don kar wasu daga cikin 'yan uwanta da ke ganin ita ta ja aka mata kishiya su samu damar amayar da abin da ta fuskanci suna son faɗi tun ɗazu. Shi ya sa ta danne abin a ranta take ta sabgoginta kamar babu abin da ke damunta. Da yake Abbas ba mai son bidi'a ba ne, bai wani damu da a yi ba. Akwai dai ƙaramar liyafar da suka shirya a gida in an kawo amarya. Yau shi kanshi baban Maryam yana cikin farin cikin da ba zai misaltu ba. Ya yi godiya ga Allah har bai san adadi ba. Ya yi wa Maryam nasiha da zama da kowa lafiya, da umartarta da ta yi wa mijinta biyayya da kishiyarta. Duk abu irin na Maryam yau kam daban take. Don yadda take sai ta baka tausayi, ta yi laushi tuɓus, abin har ba a cewa komai. Yamma na yi jikinta ya ƙara sanyi, musamman da ƙawayenta da 'yan uwa suka dawo daga gurin jere, suka sanar da ita yadda gidan Maryam ɗin ya tsaru. Ko da suka je da kayansu ma da Baba ya taka muhimmiyar rawa a kai, sun tarar da shi ma angon ya zuba mata kaya masu kyau da tsari. Ɓangare biyu ne a gidan, na Aina'u da ita Maryam ɗin, kowacce ɗakuna huɗu ne a ɓangarenta. Falo biyu, babba da ƙarami. A babban Abbas ya zuba kujeru, don haka 'yan uwa suka sa mata nata a falon ƙarami. Kayan gadon ma an sa mata a ɗaya ɗakin, abin gwanin ban sha'awa. Hankalin Maryam ya tashi jin motocin ɗaukar amarya sun fara zuwa. Ummanta ta ƙanƙame tana kuka mai taɓa zuciya, ita ma Umman haka. Da ƙyar aka raba su aka sa Maryam ta je ta yi wanka. Haka wata a cikin family ɗinsu ta zage tana zana wa Maryam kwalliya, duk da ana yi tana hawaye. Hakan bai hana an ƙarasa ba. Ta yi kyau na musamman, ga wani fitinannen ƙamshi da take fitarwa. A haka aka kama ta aka kai ta har gaban ummanta da abbanta. Su kuma suka mata nasiha haƙuri da rayuwar da za ta shiga. Su ma 'yan uwa sun ɗora da nasu nasihohin, ita dai Maryam banda kuka ba abin da take. A haka Ismail ma ya shigo sanye da farar shaddar shi da ya sha da safe wajen ɗaurin aure. Abin mamaki hannun Maryam ya kama, kowa ya bi shi da kallo. Nan suka koma ɗakin da iyayensu suke. Nan ya tsugunna, ita ma Maryam haka, cikin muryar da ta karye ya shiga roƙon gafararsu. Dukansu jikinsu ya yi sanyi yayin da farin ciki ya cika zuciyar Baba. Ji yake yi kamar mafarki yake yi, Allah maji roƙon bawa. Tabbas yau Allah ya karɓi addu'ar shi da yake yi kullum. Cikin farin ciki ya tashi ya kamo hannun Ismail cike da farin ciki ya shiga faɗin, na yafe maka. Na yafe muku yarana, Allah ya muku albarka ya ƙara shiryar da ku da dukkan 'ya'yan musulmi. Cike da farin ciki ya rungume shi yayin da ya ƙara juyowa ga Maryam. Ya ci gaba da sanya musu albarka. An kawo amarya cikin gidanta lafiya. Yayin da su Hajiya Laraba Hankata ma suna daga gaba. Kallon gida da ɗaki kam Ɗayyaba an sha kallo. Duk da tsaruwa irin na gidan su Zulaiha, hakan bai hana su zagewa su ƙare ko'ina kallo na gidan ba. Sai da aka fara biyawa da ita gidan iyayen mijin kafin a wuto da ita gidanta, kamar yadda al'ada ta tanadar. An kai ta ɓangaren uwar gida Aina'u, sun samu tarba ta mutunci daga kowane ɓangare, tare da fatan zaman lafiya. Zuwa 10 kowa ya watse, an bar amarya ita kaɗai. Jin ba kowa sai ta yaye lulluɓin fuskarta tana ƙarewa ɗakin kallo. Sosai ya yi mata kyau, tana kuma jin farin ciki. Wai nan gidanta ne kuma kayan mallakinta ne?
Duk da dare ya yi haka wasu daga cikin 'yan uwan Abbas suka zo suka sake shirya ta, tare da yi mata kyakkyawar kwalliya da kaya na musamman. Family house aka kuma nufa da ita kasancewar dare ya fara yi, shi ya sa babu manya duk sun tafi su ɗora kafaɗunsu su huta. Sai taron matasan mata da suka sha gayu, wannan tana wane waccan. Wurin ya tsaru duk da a cikin gida ne wajen zaman da aka tanadar musu. Su uku aka nufa da ita, Ango Abbas da uwar gida Aina'u ne zaune. Sai kujerar da babu kowa, ita ke nuna alamun ta Maryam ce. Sai da aka zaunar da ita sannan ta samu zarafin sauke ajiyar zuciya da har sai da Abbas ya jiyo ta. Ɗan waigowa ya kaɗan tare da kama hannunta wanda laushinsa ya sa shi lumshe idanu kamar mai jin bacci. Ya kuma buɗe su tar a kanta, kyau sosai ya ga ta yi masa. Yayin da ya kafe ta da ido babu ko ƙiftawa yana jin wani abu na fizgar shi zuwa gare ta. Gyaran muryar da ake ta yi ne a loudspeaker ya sa shi firgigit ya dawo hayyacinsa. Yayin da wurin ya kaure da hayaniyar 'yan uwa, musamman abokan wasa da suka shiga yi masa tsiya daga inda suke. Duk yadda Aina'u ta so daure zuciyarta a kan abin da ya faru sai da ƙwalla ta zubo mata. Dama haka mata ke ji, dama haka kishin yake. Tunawa da ta yi wata ƙanwar mamanta da ta mata nasiha ta ce, idan ta ji irin haka ta kama karanta la haula wala quwwata illa billah. A take kuwa ta kama maimaitawa a zuciyarta zuwa wani lokaci har ta ji zuciyarta sakayau. A wajen yanka kek ma an sha shagali don Abbas cewa ya duk sai sun ba shi a baki, ai shi yanzu ɗan gata ne tunda yana da mata har kan Maryam kunya duk ta ishe ta. Sam ba ta saba ganin irin hakan ba. Jin abin da take yi kamar mafarki, ba ta yi wannan wayewar ba. Yau ita ce cikin 'yan gayu masu ji da kansu. Bisa dole don kar ta ji kunya a raina ta ta shiga bashi. Don tsabar ƙara salo har da yankowa ta nufi bakin Aina'u da shi. Bisa dole Aina'u ta buɗe bakinta. Nan kuwa guri ya ɗau tafi don Maryam ɗin ta burge su. Alhamdulillah taro ya tashi lafiya a daren an mayar da amarya ɗakinta, angonta ya shigo kamar yadda kowane angon da suka yi auren soyayya ke shiga ɗakin amaryarsa. Sun gabatar da komai kamar yadda addini ya koyar da mu kafin nan kuma labarin ya sauya sheƙa zuwa sabon karatun da yake son fara koyar da ita. Yau dai kam hatta ni Real ta mai gari na sha kira. Umma Baba har cewa take Ismail ka zo ka cece ni gurin wannan bawan Allahn da ba a halicci tausayi a zuciyarsa ba. Don Allah, kafin ka zo ka tabbatar ka sha wiwi yadda imaninka zai ragu. Ka rama min. Sai da ya samu nutsuwar da ya mance tsawon lokaci da rabon da ya sami irinta, wadda ta ƙara shiga cikin tarihin rayuwarsa a karo na biyu. Tunawa da daren farkon shi shi da Aina'u ya sa shi shafa kwantaccen gashin da ke gefen fuskarsa har zuwa gemunsa na rashin kunya da ya fara ajiyewa. Kusan shi ya taimaka mata ta gyara jikinta inda ta dinga nannarke masa. Ganin kusan asuba ya sa shi ɗaura alwala ita ma ya sa ta yi duk da zazzaɓin da ya saukar mata a lokaci ɗaya. Hakan bai sa ya bar ta ta kwanta ba har sai da aka yi sallar asuba. Nan ya ja su jam'i don idonsa fal yake da bacci ga gajiya. Suna idarwa kuwa suka haye gado ya jawo ta jikin shi sai bacci mai nauyi. A shirye tsaf suka fito zuwa falon nasu. Murmushi Abbas ya saki ganin samun teburin cin abinci shaƙe da kuloli. Ko ba a faɗa ba ya san aikin maman amarya ne, wato amaryar babansa. Duk da ta tsufa a gida amma har yanzu sunan da suke kiranta da shi kenan. Dama tun jiya ta ce ya ba ta makullin ɓangaren nasu, don ba ta son a zo a dame su da bugu. Sosai ya zage ya ɗibi abincin sinasir ne da miyar agushi da ta sha naman rago. Sai farfesun kayan ciki da kuma ruwan tea.
Ganin Maryam ta tsaya wasa kunya ta hana ta ci yadda ya kamata, ya sa da kanshi ya takura ta yana ba ta har sai da ta ji ta ƙoshi tukun ya bar ta. A ranar kam Maryam ta ga soyayya ta san ta shigo rayuwar mai daɗi. Ji take yi kamar ba ita ba. Duk Abbas ya mantar da ita kewar gida a iya yinin wannan ranar. Sai take ganin wautar wasu ma'auratan da za su dinga faɗa. Dan gani take yi babu abin da ya kai rayuwar ma'aurata daɗi. Ita a ganinta ma meye abin faɗa? Ai ba abin da Abbas zai yi mata ya ɓata mata rai, ni ko na ce rai dai Maryam. Mu ma da haka muka ɗauka. Su Anty Laraba da dai sauransu duk sun zo yi mata sallama, inda ta haɗa musu goma ta arziki suka rabu ana kewar juna. Yau ya cika kwanaki 7 shi zai koma ɓangaren Aina'u. Ya gwada mata yadda zai yi missing ɗinta, har take jin ina ma ita kaɗai ce ke da shi. Don ita ma yau wani abu take ji da ta kasa bambancewa. Nan ma na ce kishi ne.
A ranar ya tara su ya musu nasiha mai ratsa zukata, ya kuma roƙe su da su zauna lafiya da juna shi ne kwanciyar hankalin shi. Sun tabbatar masa da za su zauna lafiya da juna da yardar Allah, ya kuma ji daɗi. Zaman gidan Abbas zama ne ake yi na kishin birni don sam Aina'u ba ka gane abin da ke ranta. Wani abun mamaki yanzu sam ta rage wannan masifaffen yawon. Har Aliya ta ɗauko ta dawo gabanta, inda Maryam ta zama uwar Aliya. Don ita ce 'yar ɗakinta, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Abbas ba. Wani abun farin ciki da jin daɗi dukansu matan nashi suna cikin laulayi ne. Sosai murna da farin ciki suka kasa ɓoyuwa a gurin Abbas. Kowa a gidansu ya san da batun cikin. Hakan ya sa matan nasa duk suka zama 'yan lele a gurin iyayen Abbas ɗin. Maryam ta je gida a tsakanin nan, farin cikin da Baba da Umma suka yi ba a magana. Tun da Umma ta fuskanci Maryam na da ciki ta faɗa wa Baba, shi ma ya dinga murna. Da yake yanzu sana'arsa ta daɗa bunƙasa, don sari yake bayarwa. Yau Maryam na zaune a ɓangaren da ta ji ta gaji da zaman tun da yau Aliya na makaranta. Da haka ta tashi ta nufi ɓangaren Aina'u. Zaune ta iske ta da baƙuwa suna hira, ganinta ya sa Aina'u faɗaɗa fara'arta, tana mata sannu. Don ganin yadda take tafiya da ƙyar, duk da ita ma hakan take yanzu, amma nata amsa mata ta yi ganin ta na da baƙuwa ta ce bara na je na kwanta anty tunda na ga kin yi baƙuwa. Da sauri Aina'u ta ce kin ga zo ki yi zaman ki ai ta gida ce duk ɗaya ne. Da yake tana buƙatar hira sai ta zauna ɗin ai kuwa nan baƙuwar ta haɗe rai. Da sun haɗa ido da Maryam ɗin sai ta sakar mata harara. Ganin haka ya sa Maryam sakin murmushi. Ganin abin ya ƙi ƙarewa ya sa Maryam faɗi a zuciyarta bari dai na yi maganin wannan shegiyar. Tana ɗago kai suka haɗa ido kuwa ta kuma sakar mata harara. Ai kuwa Maryam ta kwaɓe fuska tare da dallaro mata harshe kamar mai gwalo. Sun yi haka ya kai sau 5. Hakan ya sa zuciyar baƙuwar fara karaya, sannan jiki ya fara rawa. Dan ta fara tsorata da yanayin Maryam ɗin don sai ta ga ba haka take wa Aina'u ba. Hakan ya sa ta kuma kallon Maryam ɗin amma ba da salon harara ba. Nan ma sai gani ta ta ƙara dunƙule fuska ta wurƙila idanu fiye da ɗazu. Ba shiri ta zuri jakarta da mayafi tana sakin ƙara. Aina'u da bata san me ke faruwa ba a kiɗime ta miƙe tana faɗin lafiya? Bata ko bi ta kanta ba har ta kai bakin ƙofa tana faɗin na shiga uku. Mayya ta fice a guje. Ita kuwa Maryam ta kama dariya yayin da Aina'u ta rasa abin yi. Kawai sai ta koma ta zauna tana tunanin to wace mayya kuma? Yau ahalin gidan gaba ɗaya suna cikin farin ciki sakamakon haihuwar da Aina'u ta yi na ɗa namiji. Shi kanshi uban gayyar ya ma rasa inda zai sa kanshi da murna. Sai yi wa Allah godiya yake. Ranar suna aka sha shagali, yaro ya ci sunan Ibrahim, sunan baban Abbas. Suna kiran shi Daddy. Wata ɗaya tsakani ita ma Maryam ta tashi da naƙuda ta sha wuya ba kaɗan ba. Kafin ita ma ta haifi yaronta namiji shi ma mai kama da Abbas ɗin. Maryam ta ƙara sanin darajar uwa, don cewa ta yi da ta san haka ummanta ta ji gurin haihuwarta, da ba ta yi duk abin da ta yi a baya ba. In ka ga Maryam a wannan lokacin ba za ka ce ita ba ce, ta yi laƙwas da ita. Ranar suna an yi shagali abin har ba a magana. Abin har ba a magana, Abbas ya yi wa kanshi takwara suna kiran yaron da Sultan. Haka rayuwa ta ci gaba da gungurawa da daɗi ba daɗi. Abubuwan ci gaba na samuwa, komai ya sauya. Rayuwa ta yi musu daɗi kowane ɓangare. Cikin shekara 5 kawai Abbas ya tara iyali. Dan haihuwa matan suka dinga yi kusan a tare. Hakan ya sa shi farin ciki da gode wa Allah. Ga shi matansa suna zaune lafiya ba faɗa ba tashin hankali. Umma ta yi nadama ta kuma fuskanci bakinta shi ya jawo duk abin da ya faru a baya. Yanzu haka Ismail ya kintsu, ɗinki ma yake yi na mata. Tammat bihamdillah. A nan na kawo ƙarshen wannan labari na 'yar caskale. Ina roƙon Allah da ya sa mu amfana da darasin da ke ciki. Kuskuren ciki kuma Allah ya yafe mana, amin. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi, domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru masu ma'ana,